Zainab! Zainab!
Na'am.
Ki zo fa, ana ta kiran wayarki. Okay.
Yaya Ahmad ne.
Ya Ahmad. Okay.
Hello yaya. To ai yaya, ba wani abu ba ne dan ka kira ba su ɗauka ba, kila saboda shirye-shiryen bikin Aisha ko shine suka je wajen garin wata hidiman suka saka wayar a wani wajen. To shikenan, zan je in duba din.
Tunani yake ko wani abu ne ya faru?
Eh, wai yana ta kiransu a waya ba sa ɗauka tun jiya, to shine wai in je in duba mishi in ga ko lafiya.
To mu je mana, in ya so sai in ajiye ki a gidan ko?
To shikenan, bari in je in dawo sai mu.
To dawo in muka wannan.
Sai mu fita tare.
Hajiya! Hajiya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha.
Mutane nawa ne suke zaune a cikin gidan nan?
Hajiya ce da Aisha, sai kuma Ahmad da yake zaune a Sharaɗa.
To kai wane ne kenan?
Salamu alaikum.
Ni sirikin gidan ne. Wannan ita ce matata.
Zainab.
Me ke faruwa?
Me ke faruwa?
Hajiya aka kashe da Aisha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya.
Suna ciki?
Suna ciki.
Bari in duba ciki, ina zuwa.
La hawla wala quwwata illa billah. Ya haƙuri Zainab.
Ya lafiya?
Eh, 'yar uwata aka kashe.
To daga zuwanka shikenan sai ka banka mana ciki.
Ka daɗe 'yar uwa fa aka ce.
To na san dai halin da kake ciki, amma ka bari yanzu muna gudanar da aiki. Ko akwai damar ka shiga din za ka shiga.
To shi.
Yawwa.
Kaga ya hana shi ko shiga yayi.
Suna aikin su.
Isa Ishaq Isyaku. Ina waɗannan ma'aikatan lafiya?
Suna ɗakin Hajiya, za su fito da gawanta.
To, sun gama a gaya musu su zo su fito da wannan. Ka san wani mai suna Isa?
Isa? Kai, ban san shi ba wallahi.
Baka san shi ba?
Eh.
Ishaq ba?
Shi ma ban san shi ba.
Amma na tabbata ka san Isiyaku ai. Za ka san Isiyaku.
Isiyaku, Isiyaku. Kai, ban san Isiyaku ba.
Isiyaku ma baka san shi ba?
Shi ma ban san shi ba.
Ranka ya daɗe, zan iya zuwa in ganta?
Na'am?
Zan iya zuwa in ga 'yar uwata?
Eh to, je ka je ga 'yar uwar.
To, ina. La ilaha illa. Ayyo.
Wai a ina take aiki ne?
Ma'aikaciyar jarida ce ita.
Yar jarida?
Eh.
Menene sunanta ne?
Sunanta Aisha Bashir.
Aisha Bashir. Oh. Ce yar jaridar na Aisha Bashir. Kaga. Wane ne wannan?
Shi ne Ahmad ɗin da nake gaya maka.
A kada ita ce yar jaridar nan Aisha Bashir.
Ita ce.
Wai har yanzu ba ku gane wani wanda sunansa yake fara da Is ba?
Is.
Is.
Anya ba Isa mai gyaran wuta ba ne?
Isa?
Wallahi ina kallon shi yana leƙa ni ina wanka. Na gan shi da ido na.
Isa, kake leƙa ta abin ɗaki saboda tsabar rashin mutunci? Don an baka kana shiga ko ina cikin gidan nan ko?
Ni fa wannan magana ni ban san da ita ba, kawai sharri aka yi mun. Ni ban san da wannan magana ba, ni kawai a bani kuɗi na in yi tafiya ta.
Kin ga Hajiya, bai kamata ki rinka biye ma yarinyar nan duk abin da ta faɗa miki yawo kai ki zauna ba. Idan kina goya mata baya, wata za ta iya ɗauko abin da ya fi ƙarfin mu. Nawa ne kuɗin naka?
15,000 ne kuɗi na.
15,000. Sai ka ce wanda ya canja wayarin ɗin gidan gabaki ɗaya?
Ke lokacin da aka canza dusa ce a idonki, an canza IC, an canza capacitor, wayar da ta zo jikin socket ɗin ma na canza.
Ba dusa ce a idona ba, amma wayoyin da ka zo da su ai duk tsofaffi ka kawo.
Ai akwai kuɗin da ba a biya ba, kuɗin aiki guda biyu na baya, kawai abin kuɗi na.
Gashi, ga 20,000. Je ka, Allah ya kiyaye.
20,000.
Kin ga, ko babu komai mutumin nan ba sa'an ki ba ne, bai kamata ki rinka tsaya kina masa rashin kunya ba. Gaskiya Hajiya, ki daina goya mata baya, saboda in kina goya mata baya za a iya samun matsala nan gaba.
Wallahi leƙa ni yayi ina wanka, ina kallon shi yana leƙa ni.
Ya dai isa magana ta.
Leƙa ni yayi.
Yi shiru, yi shiru. Yi shiru.
Ka san inda za a same shi? To za mu neme ka.
Anya shi ne sa shi a matsala.
Sautari matsalar shi Abubakar yakan zo min ne da wasu tsare-tsare wanda suka sha bamban da yadda nake kallon rayuwa. To shi yasa muke samun rashin jituwa.
Ka ji kai.
Babu komai baba.
In Allah ya yarda komai zai wuce.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
To Allah ya ji ƙanta. Allah ya gafarta mata.
Amin.
Manajan sa Aisha ce daga gidan rediyo tare da abokanan aikinta.
Allah sarki. Mun gode. Sannu an gode. Allah ya ba da lada.
Salati goma goma hannu. Ya shafi 11, Allah ya shafe mata zanubanta. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Sunana Ispeto Ibrahim. Da Allah muna neman Isa ne.
Gaskiya Isa ba a nan yake ba. Ni ma yara ne da ni, yanzu duk sun fita aiki. Kawai in ya zo yana ɗan zama inda aiki in tura shi ya je mu.
To shi kenan. Ko zan samu lambarsa ne?
Ni fa bani da wani alaƙa da shi saboda ba nan ba ne shagon shi. Amma Sani, zo mana. Bani da alaƙa da shi ni ai. Da Allah ba shi namba Isa.
Barka dai. Yanzu wannan ga result nan da mun ga abin da yake cikin file ɗin ne. Duk abubuwan da muka gani gabaki ɗaya ba shaye-shaye kaɗai take ba, kamar an soka mata wuƙa ne. Bayan kuma wannan again, da abubuwan da muka samu da kai kamar duka da aka mata a wuyanta shine gaba ɗaya abubuwan da yake cikin ke faruwa yana shiga yana gaba. To wannan duk shine abubuwan da muka gani a gaba ɗaya a cikin da muka yi scan magani gabaki ɗaya, abubuwan da aka yi mata gaba ɗaya duk a cikin ta gabaki ɗaya. Amma dai abin da ake ciki dai zan ƙara ma dogon bayani.
Na lura gidan gabaki ɗaya babu CCTV camera domin mu iya ɗaukan wani bayanan da muke ganin za mu samu. Amma farko da za mu shigo, na ga akwai wadda ta yi nuno cikin nan layin shiga da fita ta wani gida. A bincika waɗanda suke kula da ita, a ba mu footage ɗin kwana 3 nake so sai a samu. Zai taimaka haka.
Ba matsala.
Allah sarki Aisha. Shekaran jiya sai da muka yi waya da ita. Na ce mata yau zan dawo. Ashe ba za mu gana da ita.
Ya za a yi, sai dai haƙuri.
Saboda jiyan ma sai da muka yi waya da ita kafin abin ya faru.
Wannan kuma wane ne?
A shi ne ai zai auri Aisha. Sunan shi Mahmud.
Mahmud. Sannu ko? Yawa, wayan nan da aka neme ta aka rasa ta ɓata. Akwai kwalinta kuwa?
Eh, za a samu, yana nan kwalan.
Ta.
Wannan wayar so nake a nemo min ita.
Sani, wai da Allah wa yake taɓa wannan plasman ne? Wa alaikum salam. Yallaɓai, ina gajiya.
Alhamdulillah, kwana biyu.
Alhamdulillah.
Wai mutumin har yanzu bai zo ba?
Wallahi har yanzu bai zo ba. Amma jiya na gano shi a can tsallake, wani mutum ya ɗauke shi a mashin. Eh, ko nan bai tsallako ba, sun yi can dai a mashin.
A can?
Eh, a can tsallake, can.
To ba matsala.
To.
Ba matsala. Zan ƙara dawowa, na gode.
Na gode, na gode, a tashi lafiya. Kana ji na? Abin da nake, to ina zuwa ne.
Gaskiya Aisha ba ta da abokin gaba a gidan rediyon nan, sai dai matsalar ta ɗaya, idan ta samu rahotanni na faɗar gaskiya, ko me za a yi to sai ta faɗi gaskiya.
An bankaɗo asirin wasu kantunan sai da magunguna da suke fakaicewa da sai da magani suna saida da matasa ƙwayoyi a ɓoye. Aƙalla matasa sama da miliyan 1 ne suka shiga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Bincike ya nuna cewa ta'ammali da matasa ke yi da miyagun ƙwayoyi shi ke sa ake ba su makamai don su tada tarzoma.
Sai dai akwai wani Alhaji Bana da suka taɓa samun hatsaniya da ita, har ta kai da ya zo nan sun samu matsala, aka mai da maganganu a kai. Ƙarshe ma ta fi shi gaskiya. Duk abin da ta faɗa a kansa ya faru.
Ba zan taɓa yadda da shi ba ne. Babu yanda za a yi kamar ni pharmacy nawa ne, amma ai ba mu muke shigo da ƙwayoyin da suke shigowa ba. Wallahi ina gaya muku, ba zan taɓa yadda a riƙa ɓata min suna na. Akan me? Haramun ne? Kamfani na is online. Duk wani rijista da zan mallaka na riga na mallake shi, mallaka kamfani, amma ƙwayoyi ba ne nake shigo da shi ba. Ya kamata ku san me kuke.
Idan ba kai kake shigowa da shi ba, ai matasa a kamfanin ka suke samun ƙwayoyikan da suke sha suke maye gurin buguwa.
Ke! Shiga hankalinki. Yarinya, ki nutsu ki san me duniya take ciki. Ki san me yake faruwa a rayuwa. Ki saurara ki san me rayuwa ita kanta tukun. Duk abin da za ku faɗa ya kasance cewa kuna da shaida. Ina gaya muku, billahi lazi zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan gidan rediyon naku.
Ni fa akan gaskiya ta, ko babana ne ta biyo ta kansa sai na faɗa mai gaskiya, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Haka kika ce?
Haka na faɗa.
Dakata, ya isa haka. Alhaji, da Allah ka yi haƙuri. Insha Allah za mu zauna akan maganar ka.
Ke yarinya ce ki. Amma ina son Tabbatar muku ba wai haƙuri nake ba. Wannan maganar nake so kawai a daina sa kamfani na ciki. In kuma ba haka ba zan ɗauki ƙwaƙƙwarar mataki a kanku. Wannan shine faɗat.
Shikenan, ayi haƙuri, za mu zauna.
Yayi. A zauna a cikin gaggawa. A zauna a cikin gaggawa. A zauna a cikin gaggawa. Wannan so uku na faɗa muku. Ruwa ya rage naku.
Ke ba za ki iya cewa komai ba?
Ni fa ba wai tsoro nake ji ba. Kawai na san mutanen nan suna da hatsari ne, shi yasa na kawo maganar gaba.
Manaja, wai me yasa gashi mun san gaskiya amma muke takewa?
To ya zan yi? Kana ganin gaskiya, haka za ka haƙura bayan da za ka yi.
Bai fa kamata a ce muna ganin gaskiya muna shurewa ba.
Na sani, amma idan abu ya fi ƙarfinka, kana ji kana gani dole haka za ka haƙura da su.
To amma ba ta da wata ƙawa wadda suke da kusanci sosai ko kuma wadda suke irin kamar takun saƙa haka da ita?
Gaskiya babu.
Aisha.
Na?
HOD ya turo ni.
Me wannan?
Saboda an canza ki daga news zuwa program.
Saboda mutane ba sa son gaskiya? Bari na je na same shi.
Me ya faru ne?
Wai an canja ni daga news zuwa program?
Ki yi haƙuri. Kila da akwai wani abu a ƙasa, amma ki bi komai a hankali.
Amma kin san a dokar aiki a gidan nan ba wanda ake canja mai gurin aiki ba tare da saninsa ba ko?
Na sani, ki yi haƙuri.
Bari na je na same shi.
Ke ce babba aminiyarta.
Ni ce.
Ke kuma ke ce kuke irin samun takun saƙa da ita haka ko ba kwa shiri da ita? Haka ne.
Amma ba wani abu ba ne ba. Aisha ce tana da girman kai, ba a gaya mata ta ci. Kuma matsala ta da ita wajen aiki ne, amma akan haka wallahi ban san abin da ya faru ba.
Ke kuma babba aminiyarta. Wa kika sani wanda suke tare, wanda suke da wani takun saƙa tare da ita kuma?
Gaskiya Aisha ba ta da wannan halin har da za a ce sun samu matsala da wani. Kuma ni babbar ƙawarta ce, amma yawanci abubuwan ta duk ba na sani.
Shike.
Da Allah ku bar wannan magana. Ku kullun cikin saɓani. Ya kamata ka sai fulla. Yanzu kai sai fulla, dan Allah dan Annabi, kullun a cikin wannan kayan. An yi rasuwa a gida ka dinga yawo da wannan kayan. Ka kalli askin da ya fa.
Wannan sai fulla ne?
Shine. Wallahi shine.
Wannan wai yaushe zaka shirye ne dan Allah? Yaushe zaka yi hankali? Ai mutuwa a gari a gida.
Assalamu alaikum.
A wannan ka tafi ka ba mutane wuri.
Wa Na gajiya.
Wa alaikum salam.
Ya haƙuri kuma.
Haƙuri sai ma
gode Allah.
Lafiya, officer?
A lafiya lau wallahi. Da Allah za mu tafi da Saifullahi.
Me yayi?
Lafiya?
Amma ranka daɗe, ai ina wai binciken nan ba an yi ba ne?
Ba mu gama binciken mu ba. Muna kan yi ne. Shi ma akwai wasu 'yan tambayoyi da za mu yi masa. Ba matsala ba ne.
To fa.
Za mu iya tafiya.
To fa.
To ai ni ina ganin bai kamata a bar shi shi kaɗai ba ko? To bari bi shi.
Tsaya kana ta ɓata lokacinka. Kai ka kashe Aisha ba wani, saboda lokacin da kafin ka kashe ta a wannan dare, kai ne mutum na ƙarshe da ka shiga wannan. Kawai ka ce kai ka kashe ta ba wani ba.
Wallahi baka isa ba.
Ni ai ina aure da wata 3 wallahi zan damu dora inda muka tsaya. Dan ni bana tunanin wannan mijin da zan aura ni ba san shi nake ba ko ba zai min abin da nake so ba.
Haba, haba Aisha, sai ka ce ba mata aure ba? Me yasa kike faɗa wannan maganar ne?
A'a to yau mata suka saba suna da aure suna bin maza?
Aisha.
Kaga, ya kake abu kamar baka waye ba ne ba.
Aisha.
Wallahi ranka ya daɗe ƙarya yake mun. Kwata-kwata ni ban san komai akan wannan lamarin ba.
To menene gaskiyar al'amarin? Kaga duk wata alaƙarka da Aisha da wata dangantakarka ba wacce mu bi diddigi mun bi akasin al'amarin mun ji yadda yake faruwa. Kai hatta haƙurin aikinta da kake gararrabin zuwa mun je kuma an tabbatar mana da haka.
Kin gani ko? Kin gani ko?
Ka nace mata bibiyar ta kake har sai da ka ga bayanta. Ka ce eh.
Mu shiga ciki ko?
Sauri mana, a'a. A'a. Yaya? A'a. Wai me yasa wai in kina abu ne wai in kika gani sai ki rufe, me ya faru ne?
Haƙiƙanin gaskiya a zamanmu da Aisha babu wani abu da take ɓoye mu. Amma a lokuta da dama idan na so na same ta tana typing a kwamfuta sai ta rufe.
Wallahi wani report nake rubutawa kuma bana so ko kai bana son kowa ma ya sani. Kaga ka iya buɗe kwamfutar nan ko kai idan na tafi na barta bana son ka buɗe ta.
Kai, shi ko wannan abu ne da za a ce ba a son gani. Haba Aisha. Ni ɗin ma?
Wannan report ɗin idan ya fito wallahi sai jiha ta girgiza.
Jiha? A rufe da kyau, ni kaina ba zan so jiha ta girgiza ba. Ko kuwa?
To, mu shiga ciki ko?
Kullum dai abin nan baya ƙarewa.
Kamar yaya?
To mu je mu je mu je.
Bayan nan kuma na ga lambar motar da kuma lambar adaidaita sahu.
Da ku ne shugabannin ƙungiyoyi, za mu iya samun wani information a wajen ku. Shi ne muke so ka duba mana a cikin kwamfutar ka. Ga babur ɗin can, gashi can. Ina zuwa, bari in kirawo shi. A rabu da shi. Yi sauri ka kirawo shi. Yallaɓai ne yake son ganin ka.
Eh, babur ɗina ne. Eh, satinsa 3 ba a hau shi ba, saboda ya lalace.
To shi kenan, ina godiya. Ok, ka sa masa ido. Amma duk wani information ka dinga sanar da ni.
Ka gaya min gaskiya, me yasa ka kashe Hajiya Amina da Aisha?
Wace ce Hajiya Amina kuma da Aisha?
Kar ka raina ma kanka hankali, ka gaya min gaskiya, me yasa ka kashe Hajiya Amina da Aisha?
Wallahi, wallahi, na rantse da girman Allah ban san su ba.
Wallahi ban da wata alaƙa tsakanina da su. Kawai abin da na sani wanda yake tsakanina da su shine.
Isa, kake leƙa ta abin ɗaki saboda tsabar rashin mutunci?
Hello, doctor. Barka dai. To shi kenan. Yanzu ina wani uzuri kaɗan, zan sake kiranka. I will call you back.
Wannan ganin da na musu shine suka yi min sharri na leƙa ta tana wanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waya she bayan bugun zuciya da yake damun Ummu, wai kuma tana shan wasu magunguna waɗanda suke sa ta yawan bacci.
To amma me zai sa Umma kuma ta rinƙa shan maganin bacci?
Assalamu alaikum Aisha. Na yi miki wannan recording ɗin ne domin rayuwata tana cikin hatsari na gaske. Na bankaɗo wani sirri ne wanda na san cewa ba zan taɓa iya tsallakewa ba, kuma na san ana nan ana bibiyata. Na mutanen da ba sa son zaman lafiyan ƙasarmu da al'ummarmu baki ɗaya. Na zaɓi in turo miki wannan bidiyon ne saboda na san ko da wani abu ya same ni, ke mai iya ɗaurawa ne daga inda na tsaya.
Lafiya, me kai aka kawo ka nan?
Wallahi wani ne an shi waya ta ya kira wani.
Lala malam sannu. Lala, ko za ka taimaka ka ɗan bani wayar ka na kira? Wallahi kaga wani zan kira, gashi zan saka ki wayar ta ɗauki.
Ni ban san me ya faru ba. Kawai 'yan sanda suka zo suka kama ni.
Waye wanda ka ba waya?
Bayar Allah, lafiya kike wa suspect magana kuma ki san ba wa mai laifi magana ba?
Tambayan shi ne, ba wani abu na ce mishi ba.
Me yake faruwa nan? Ƙawata ce, 'yar jarida ce. Mu je.
Mun haɗa kai da Inspector Jabir domin gudanar da bincike. Mun tsananta bincike domin tsallakar da Iliya a halaka.
Ya kawo ka yanzu yallaɓai, kamata yanzu mu zurfafa bincike domin mu kama.
Ka faɗa min gaskiya. Idan kuma baka faɗa min ba, zan kashe ka, domin babu wanda ya san kana nan. Idan na kashe ka kuma, ba wanda zai sani, daga ni sai Allah.
Duk abin da yake faruwa, wallahi Alhaji Manga da ɗansa Ismail.
Na tara ku a nan gurin ne saboda ina so mu tattauna wani abu da ya shafi wannan deal ɗin da muke son mu shiga da ni da ku. Na farko dai, wannan ita ce sakatariyata, kuma ita za ta zama correspondent ɗinku Da ita za ku dinga magana akai akai. Kai za ka zama in charge of North East.
Ok sir, godiya nake.
Ka za ka riƙa tura kaya can.
An gama.
Kai kuma South South. Kai za ka riƙa tura musu kaya.
To, godiya muke insha Allah.
So za ku exchange number da ita saboda za ku dinga magana da ita akai akai. Ni mutum ne wanda nake so mu yi deal ɗinmu mu gama ba tare da ana damuna da yawan waya ba da sauransu, ba na son yawa. Kun ga Alhaji Ali ya cikin muka lafiya. Kun gane ai. Saboda haka abin da za mu yi kenan. So yanzu ku exchange number.
So ke abin da nake so, za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa, kuma duk wani abu za mu na communicating tsakaninmu. So domin shi mai gida ya samu hutu ba tare da mun dame shi ba, sai mu haɗu mu riƙe masa amana domin duk abin da muka yi a kanmu muka yi wa. So ina fata kun gane. So thank you sir. Thank you so much.
Ya kamata idan akwai wani abu da ya taso sai mu riga magana a kan lokaci.
Alhaji Manga na Allah.
Wani Alhaji Manga na Allah? Wanda muka sani dai?
A zahiri ne yake mutumin kirki, amma a baɗini yana taƙallan miyagun ƙwayoyi.
Ranka ya daɗe, akwai matsala. Matsalar ita ce fa mutane yanzu har sun gane ni nake leading ake wannan harkoki. Kuma yanzu yara na uku a hannu. Duk wani juyin da zan yi na yi iya ƙoƙari na a yi releasing yaran nan an ƙi. Saboda haka na ga ya kamata na kawo maka kuka mu san matsayin da muke ciki.
Kwanta da hankalinku. Kuma ku yi haƙuri saboda ni kaina akwai wata yarinya 'yar jarida wadda zan ce ta sa ni a gaba. Amma ina nan ina nazari akan hanyar da zan ɓullo mata na shawo kan al'amarin.
Wato ranka daɗe, ni fa babban matsala ta shi ne 'yan sanda. Duk hanyar da zan bi in samu haɗin kansu misali aikin sun ƙi su bani haɗin kai. Ya kamata in yi su.
Kar ku damu. Tunda gwamnati a hannun mu take, zan san yadda za a yi ɓullowa da al'amarin a magance wannan matsalar da ke damun mutane.
To ranka ya daɗe, ni ina da wata shawara. Da ƙafafuwanka muke tsaye kuma kai ka sani. To idan aka zurɗe ƙafafuwanka mu ina muka kama? Ranka ya daɗe, ka tashi ka tsaya tsayin daka akan wannan matsala. Akwai matsala babba fa. Mutane sun sa mana ido kuma sun gane me muke yi.
Kwanta da hankalinka kai haka. In Allah ya yarda duk abin nan zai zo ƙarshe very soon.
Godiya nake.
Allah sa ta kai. Mun gode labai.
Yanzu haka doka aikin take. Ko na kashe shi, ko a kashe ni.
Ka ci gaba da bayani. Kuma idan har ka sake kai man ƙarya, sai na maka mummunan hukunci.
Sannan kuma akwai babbar haƙallar da yake yi ta shigo da makamai wanda yake raba 'yan ta'adda ko mugayen mutane. Akan wannan business ɗin ne ma shi ne aka samu matsala. Shi ne har abin ya ritsa da Iliya. Ko na kashe shi, ko a kashe ni.
Ka ji abin da ya faru.
Ba matsala, G-boy, I will take care of that. Mun yi magana da 'yan sanda ta gidan Halau. Amma shi Shafi'un yana ina? Okay. Kuna ga mu je garejin mu same shi. Aikinka na farko ka jawo mutane asarar miliyan 4. Ka san hukuncinka ko?
Ranka ya daɗe, na sani, amma alfarma nake nema ranka ya daɗe. Insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba ranka ya daɗe.
Shikenan, ka je. Wannan aikin ya zama shine na farko kuma shine na ƙarshe.
To ranka ya daɗe, godiya nake sa. Allah saka da alheri. Tashi lafiya.
Shi ne daga nan kai kuma Ka kashe shi ko?
A nan ne na ga rashin gaskiyar Marara. Ga gaskiya amma aka sa ƙafa aka shure ta.
Ƙawata, kin san menene? Na zo ne ina so mu yi magana da Jabir akan wannan kisan nan.
Jabir kuma, Jabir yana headquarter.
A'a. An mai da Jibar can ne?
A'a, an saki Jibar. Bisa ga yin Allah.
An sake shi? Yaushe shi Jabir ɗin zai dawo?
Ai ba zai dawo ba, dalili yana can a sarrafa.
Sarrafa kuma?
Yanzu zan sa a baku arrest warrant. Duk wanda kuke zargi, ku bi shi ku kama shi. Saboda bai kamata a bar mutane masu irin wannan laifin ba.
Tabbas ni ne na ba da umarni da aje a jawo Aisha kunne ta hanyar yi mata barazana. Amma ni ban ce a kashe ta ba. Bayan da muka je muka karɓo belin G-boy, to sai shi ɗan sandan yake faɗa mana ni da Ismail cewa ga 'yar jaridar da take bibiyar kes ɗin.
Wai yaya, me yasa kake haka ne? Ni fa akan aiki na nake.
Ke baki gane ba ne. Waɗannan maganganu da nake gaya miki ina yi ne domin in kare rayuwarki a matsayin ƙanwata. Waɗannan mutane da kike gani suna da mugun haɗari. Wallahi tallahi za su iya yin komai domin biyan buƙatunsu na duniya. Kin ji ko?
Sai yanzu na tabbatar da zargin da ake maka a gari haka ne.
Ke? Dalla yi mun shiru. Me yasa ba kya ji? Ba kya ji sai rashin kunya. Wannan aikin da kike yi ki taka a sannu. Ki taka a sannu. Ana gaya miki magana kina ta wani magana, ana baki shawara ki je ki abin da kike so.
Yanzu na tabbatar da zargin da ya Habbakar yake a kanka gaskiya ne. Mm. Ƙwarai.
Gadin kes ɗin. To ya faɗa mana sunanta kuma ya nuna mana hotonta. To a nan ne nake gaya masa cewa ƙanwata ce. Ƙanwata Aisha. Ƙyale ta. Bani da ita, na san inda zan bullo mata.
Okay. To yanzu Inspector Jabir ya zami da shi?
Inspector Jabir. Wannan ƙaramin ƙwaro ne, na san yadda zan yi da shi. Ga wacce zan haɗa shi da ita. Amma wato, da Allah ka je ka nuna mata waye Inspector Jabir. Ka gaya mata everything that she needs to know.
To shine na gaya wa Ismail da aje tare da shi domin komai ya abu akan idonsa. Bayan sun tafi sai wani abu ya zo min saboda na san shi Ismail.
Wani irin abu ne wannan? Wace yarinya ce wannan? Wace irin yar jarida ce za a ce ta gagare ku? Take yin abin da ta ga dama amma kun kasa komai akai. Yarinyar nan tana nema ta tarwatsa mana future, ta ɓata mana business ɗinmu gaba ɗaya, kuna kallo, kun kasa komai.
Ya haƙuri sa, wallahi saboda kan ma a samu problem nake sa Bilal yake yin abubuwa.
Sorry, sir.
Look, abin da nake so da ku shine ku je ku nemo duk wani information a kanta. Wace ce ita? Ina take zaune? Menene take so ta yi achieving akan wannan bin mu ɗin da take yi a baya haka? Ku nemo hanyar da za mu iya bi mu kawar da ita. In ku ba za ku iya kawar da ita ba, in san yadda za a yi.
Za a yi insha Allah.
Amma muna kallo kawai yarinya tana nema ta destroy ɗinmu for what?
So sorry, sir.
A ce yarinya karama ta gagare ku har sai na zo ina sa baki?
Sir, an bincika kanwan Ahmad ne.
So, dan ƙanwar Ahmed ne sai me? Ko kai ne, ai ka san yadda dokar business ɗin yake ko?
Gaskiya ne.
So ku aiwatar da abin da ya kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke, saurare ni da kyau. Ina son ki cire hannunki daga kes ɗin Jibo da ma duk abin da yake faruwa.
Kina ji ba?
Tukunna ma ta ya ma aka yi kuka shigo cikin gidan nan har da kuka samu damar shigowa cikin ɗakina?
Kar ki ƙara mana irin wannan tambayar.
Ba shi ne ya kawo mu ba. Mun zo ne mu gargaɗe ki.
Ismail, wannan baya
It's a woman abuse. It's not good. Stop it.
Who is the boss?
It's not good. Ismail, na gama wannan baya cikin aikinmu. Mr. Haka ne.
Eh? Abin da na saka kina? Na gaya maka ka dinga controlling temper ɗinka. Kaki, kaki, kaki. Kai kuma na ce idan ka je ka sa ido a kansa saboda ka riga ka san halinsa ko baka san halinsa ba.
Bayan da ban yi ba, ka san irin taurin kanta. Taurin kanta ne ya kosin shi ma ya kasa control.
Ba zai iya controlling ba zai iya controlling temper ka ba. Eh?
Ka san ni ba abin da zai kawo min cikas ba bayansa.
To ko ka aikata abin da wallahi sai ka ƙarasa rayuwarka kana nadama. Look at the way you talking.
Ka san wane ne Alhaji Manga? Kuma ka san ba na ɗaukar shi. Haka dokar aikin take. Ya kamata ka yi shiru da bakinka akan maganar nan saboda mun yi harka da wanda suka fi kama.
Ba zan yi ba. Ba zan yi shiru ba. Da kai da Alhaji Manga a hannuna kuke. Wallahi sai na ga bayan ku. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ka ce?
Ka ga irin abin da nake faɗa maka ba? Kai controlling zuciyanka, ka kasa controlling zuciyanka. Yanzu ka duba ka ga irin abubuwan da yake faruwa. Wannan ba daidai ba ne Allah. Ba daidai ba ne wannan. You have to control yourself. A'a.
Ka ji yadda aka yi aka kashe Aisha.
To amma kai, ya za a yi a kashe 'yar uwarka? Kana ji kana gani ka kama bakinka kai shiru.
Haka dokar aikin take.